Ƙaddamar da kwamitotan yaƙin neman sake zaɓen Gwamna Bello Muhammad karo na biyu da sauran 'yan takarar jam'iyyar APC da ke jihar nan a matakin yankunan ƙananan hukumomi wani muhimmin ɓangare ne na aikace-aikacen babban kwamitin na yaƙin neman zaɓen a wannan jiha a fafutukar da yake na sauke nauyin da ke kansa yadda ya kamata. Jigajigan jam'iyyar ta APC dai ne a matakin jiha da na ƙananan hukumomi suka yi dafifi a ciki da wajen babban ɗakin taro na sakatariyar Jibril Bala Yakubu da ke nan Gusau don shaidi wannan gagarumin biki. Gwamna Bello Muhammad, wanda ke cike da farin ciki bisa irin gagarumin shirin da ya ce babban kwamitin na yi na neman yaƙin neman zaɓensa karo na biyu da sauran 'yan takarar jam'iyyar don sauke nauyin da ke kansa yadda ya kamata. Musamman ya yi jinjina ga shugaban babban kwamitin na jiha kuma tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar bisa wannan namijin ƙoƙari.
Ina godiya mai girma tsohon gwamna da kada muƙarrabanka da wannan babban kwamiti da wannan karamci da kuka yi mani da kuma ƙoƙarin da kuke yi ba dare ba rana. Na san kana da ayyuka da yawa, amma dukkan ajiye su ka dawo ka zama garinka na Talata Mafara. Sannan yanzu haka na san kana da ayyukan da ya kamata kana Abuja, amma ka ce ba ka sai ka ƙara waɗannan ayyuka. Allah ya saka maka da alheri.
Shugaban babban kwamitin kuma tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ce kwamitin ya shirya tsab don kaddamar da yaƙin neman sake zaɓen gwamna Bello Muhammad da ma sauran 'yan takarar jam'iyyar ta tsayar a jihar nan a ranar 26 ga watan Disamba a garin Ƙauren Namoda.
Duk wanda ka jin cewa yana ƙamnata, yana ƙamnar gwamna a cikin wannan tahiya, ba mu ɗebe mu kowa ba haɗuwa Ƙauren Namoda. Da an yi wannan taron a Ƙauren Namoda, duk wani mai zato to zai ɗebe zaton shi a jihar Zamfara insha Allah.
Tsohon gwamnan ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke jihar nan da har yanzu ba su karɓi katin su na jefa ƙuri'a na dindindin ba da su hanzarta yin hakan, kasancewar hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta shelanta soma aikin raba waɗannan katuka daga ranar Litinin 12 ga wannan wata na Disamba da muke ciki. Jamilu Ibrahim Gusau,